Jarumar fina-finan masana'antar Kannywood, Sadiya Kabala, ta bayyana burinta a rayuwa. Jarumar ta ce ba ta da wani buri da ya wuce ta zama babbar 'yar kasuwa kuma mai kuɗi kamar Alhaji Aliko Dangote.
Ki zan yi tattali ko da cikin.
Jaruma Sadiya Kabala ta wallafa hakan ne a shafinta na Instagram, ta wallafa rubutu kamar haka: Mafarkina shine in zama 'yar kasuwa kamar Dangote, ni ma watakila a kira ni da 'yar Gote, abin na Allah ne. Wannan batun na jarumar ya jawo cece-kuce tsakanin mabiyanta na kafar sada zumuntar zamanin na Instagram. Mutane sun dinga bayyana mabambanta ra'ayoyinsu akan rubutun. Tuni dai wasu suka fara mata fatan alheri, inda wasu suka fara kiranta da 'yar Gote.
Soyayya ta iya wuya, zan ba da rayuwa ta in dai akan ki ne.
Wannan dai ba shine karo na farko da jaruman masana'antar Kannywood ke fatan zamowa 'yan kasuwa ba, domin kuwa ko a baya-bayan nan matashiyar jaruma Maryam Yahaya ta buɗe shagon kasuwanci a Kano.
Nan gaba in ya nufo ka ba zai ce zai shige ka ba, sai dai ka ji.
To ai dama shi wannan bawan Allah wato Dangote, mutanen da suke so su zama kamar sa a faɗin duniyar nan ba za su ƙirgu ba. Kasancewar mafi yawancin mutanen duniya ba sa gane kowane labari in ba maganar kuɗi ba.
Ko da cikin dubu ne ke nake matsabar so babu gargada.
Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine faɗa da bakinsa mai albarka cewa ka nemi duniya tamkar za ka rayu har abada, wato tamkar ba za ka mutu ba. Amma a ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, sannan ka aikata ga lahirarka tamkar gobe za ka mutu. Manzon Allah ya yi gaskiya.
Cikin dubu ni kai nake wa tsabar so babu gargada.
To sai dai kuma yawancin mutane sun ɗauki maganar farko sun riƙe ta gam, wadda ta ce ka nemi duniya tamkar ba za ka mutu ba. To yanzu ku tsaya ku ji.
Bakina yana ta sambatinki, hannu za ya baki babban.
A daidai wannan gaba ina so kowa ya nutsu ya fahimci wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa magana ce mai ɗauke da tarin ilimi da hikima a ciki. Yanzu kuma za mu fayyace maganar insha Allah.
Salo na rawa da tafa hannu, biyo tako a sannu sannu.
Abin da muke so yanzu ku gane shi ne, mutumin da aka ce mai ya sa a ransa tamkar gobe zai mutu, kuma har ya tabbatar da maganar cewa ba maganar wasa ba ce, to ina ya ga lokacin da zai yi wani abu na neman duniya kuma?
Kuma mi dama.
Ai maganar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisin magana ce wadda Bahaushe yake cewa kukan kurciya jawabi ne, amma masu hankali ne kaɗai za su gane. Don haka maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta ƙarshen ita ce wadda duk mai hankali zai yi riƙo da ita, domin kuwa ko a gadon asibiti mutum yake a kwance baya lissafin komai da ya shafi duniya, balle kuma wanda aka ce mai gobe zai mutu.
Ko da cikin dubu ni kai nake wa tsabar so babu gargada.
To Allah dai ya sa mu dace duniya da lahira, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Soyayya akwai wuya in ta shige jini.